Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a wannan lokacin za mu kawo muku gaskiyar lamari game da tuhumar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wa ƙungiyar Izalawan a yayin da aka shirya zaman muƙabala, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi bai samu damar halitta ba, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi a bayan zaman muƙabalar ya fito yake mai da martani ga su ƙungiyar Izalawan, wato Izala ta Jos kenan, inda yake cewa munafukai ne, sannan kuma sun shirya masa makirci ne, saboda tsaban makircin da suka shirya masa ma wai kujera ɗaya tal suka ware masa wanda zai zauna kuma a tsakaninsu. Yanzu ma'ana sun zo sun ware wata kujera guda ɗaya ɗaya a tsakiyarsu, wanda idan da ya zo a nan zai zauna kawai ba don komai ba. Wannan yana nuna so suke su murƙushe shi, wato don su murƙushe shi suka ware kujera guda ɗaya tal suka ware kuma a tsakaninsu ya zo ya zauna. Yanzu haka ta bayyana cewa maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ɗin nan an tabbatar da cewa gaskiya ba gaskiya ba ne ba, inda aka tabbatar da cewa lallai ɓangaren ma da Dr. Idris Dutsen Tanshi zai zauna da shi da magoya bayansa da almajiransa daban aka ware, sannan su ma ɓangaren shi wanda ya wakilci ƙungiyar Izalawan, wato Sheikh Dalhat Kantana, shi ma wajensa daban aka ware. Insha Allah ku biyo mu yanzu dan ku ga gaskiyar lamari akan wannan magana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sa kujera guda ɗaya tawa da zan zauna a tsakaninsu, su kuma nasu ɗaruruka suke kewaye da ni. Kujera ɗaya suka saka mini, ko na ɗan rakiya ma ba su ajiye ba, ko na ɗan rakiya babu, ko na ɗalibai na a sa biyu babu, ni kaɗai kawai. Da Allah wannan bai nuna mutane na azzalumai ba ne? Wato kenan shi kenan shiga cikin su shaƙe ni. Haka ne mana, ha? Ai haka ne mana.
Kaga kujeran su na ɓangaren su kenan inda shi yake gwadawa yake gani ɓangaren su kenan su can. Sannan shi kuma ɓangaren shiga kujeran shi nan uku, kamar kan da aka ajiye musu can uku da kan hoton nashi nan da yake magana. Kana gani kan hoto, don Allah callers ku samu haƙuri mana. Kamar kana gani kan hoton nashi nan da yake magana da jama'a ke magana, kujeransu suke ga uku, kun ga ja uku, kun gani? Kujeransu su kenan ja uku, kamar kan da aka ajiye mai ja uku daidai. Har ina cewa lokacin da suke bidiyo ina ce musu a lalle kun yi daidai saboda kun karrama shi kamar kan da kuka karrama shi Malam Dala, saboda irin kujeran da kuka sa musu shi kuka sa mai. Yasa inda shayi ya ba mu dama na iya koma back on the video da muka ɗauki mu da su lokacin da ake program ɗin. Shai inda ka bani dama minti ɗaya, ya haƙuri.
Ka buga shi sarki zaki.
Good. Ke sa jama'a wala Allah ina nuna muku hoto ne kuke gani, amma kuma da mu koma back on the video da aka zo. Kun ga video da muka ɗauki na ranar muƙabala. In kuna gani wannan bidiyon kenan. Ke sa za ku gani
Sun zo an ci Facebook kuke gani, TikTok.
Na iyakan da lokacin da za su kira jama'a za ku ga duka.
An zo an cika ana jiran sa, kun ga jama'a ciki ana zaune. Sa'an nan okay, ɗan Facebook kuke gani, sa ɗan Facebook kuke ganin wannan, za ku ga jama'a sun zo ana jiran sa. Shakkar za ku wani minti da ya kunna.
Aha, za ku ga duka kujeran shi daban kamar uku ga wannan shine wurin zaman shi, wancan shine wurin zaman su.
Na nuna wa jama'a ne. Assalamu alaikum Shek Yahuza. Jama'a na sauraron ku a wurin taron nan, jama'a na son su ga abin da ke faruwa. Da ka ɗauki bidiyo a ganka da kyau.
Taron ko?
Aha. Don Allah masu kira ku daina mana.
A haska muna duk gurin gaba.
Eh, kuma kujeran shi. Oh, don Allah masu kira ku daina mana. Don Allah. Kun ga han, kun ga wurin zaman shi ko?
Kujeransa kenan ko?
Kujeransa kenan ko?
Kujeransa kenan ko? Na kujeransa. Ah, wannan jan kujera, jan kujera ma ka bashi.
Kun gani uku, kun gani ko?
Wato an karrama shi sosai har an sa masa wani
Shi da jama'ansa ukun ga da nake nuna muku.
Okay, na'am, na'am.
Kun gani? Sunansa nashi yana saka.
Kujeransa kenan, kujeran.
Kun gani ko? Sunansa nashi yana saka. Uku, gashi nan kujeru uku. Wanda ne nake nuna muku nan.
Kuma na mutanensa kenan ko?
Na baya kuma na mutanensa kenan ko? Da yake zuwa na ɓangarensa, na bayan kuma na mutanensa, shi nake nuna muku nan.
Na'am.
Kola, don Allah ka daina kira, ina nuna wa jama'a abu, don Allah mun wuce wurin ɗauka.
Sarki Zaki, wannan abun ya kamata ne a samu lokaci ka sa shi ya zamo an danna shi ne. Yanzu babu lokaci, kaga shi yasa mutane suke ta kiranka.
Eh, bismillah.
Eh.
Yasa ba daidai ba ne
A gurguje, Sarki Zaki, a wannan bawan Allah yakan faɗi maganganu akan jama'a. Sarki Zaki,
Na Shek.
Su shi ya saba yin magana akan mutane ba daidai ba, kuma akan kama yayi ba daidai ba, akan ƴan uwansa yayi ba daidai ba. Haka yake yi, kuma ya fi kowa damuwa da tashin hankali da zagi da cin mutunci da ƙarya da ƙazafi. Wannan haka ɗabi'arsa take. So yanzu gashi abin da ya faɗa a kansu ba haka ba ne. Shi kuma lokacin da yake ganin wani ya faɗi wani abu a kansa ba daidai ba, la'ana da tsinuwa ya masa. Sai ya la'ana da tsinuwa. Shi kuma yanzu gashi ya zo yana faɗan magana a kansu kuma ba daidai ba. Su kuma ba su la'ance shi ba, ba su tsine masa ba. Sarki Zaki, ko tsakanin Bayahude da Bayahude ake wani matsala, dole ka za ka gano wa yake da gaskiya, wa bai da gaskiya. Akan wannan al'amarin da yake zargin ko muna tare da su ko mun haɗa kai, a'a, sun fi shi gaskiya ne. A kansa ne muka gina abubuwan da muke yi, ba wani abu daban ba. Su ɗin sun fi shi gaskiya akan abin da ake magana. Duk lokacin da aka zo gun da ya fi su gaskiya, za mu ce ya fi su gaskiya. Wannan shine ba haɗin kai bane, ba komi bane. Wannan shine adalci. Yanzu misali in aka zo batun jiyarwa, Sarki Zaki, ta yiwu a nan in ce to ni ina tare da ra'ayinsa, saboda mu a wurin mu ba a jiyarwa mu ma. Amma ba wai kuma yana nuna wai in wani ya jiyar shikenan baya da sallah, dan bid'a, a ba mu haɗu da shi a irin wannan kushe-kushe ko zage-zagen ba. So wannan dai shine a taƙaice, Sarki Zaki.
Masha Allah. To Shek, a mana addu'a kenan jama'a, lokaci ya ja, ku ya.
Allah muna roƙonka albarkacin manzo da ahlul bait alaihimus salam, Allah ka ɗaukaka wannan shafi.
Amin Shek.
Allah, yadda ake mata adawa da gaba da kiyayya da fatan ta durƙushe, kuma ana ganin kullum ya ci gaba take. Allah Ubangiji, Allah ka ɗaukaka ta kuma ka sa mu kuma ka yi riƙo da mu.
Amin.
Ya zamo cewa duk abin da za mu faɗa gaskiya ne. Allah, duk abin da ba gaskiya ba kada ka ba mu daman faɗi, albarkacin manzo da ahlul baiti. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, albarkacin manzo da ahlul baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Allah Ubangiji ka taimaki ƴan uwanmu da ke Gaza, albarkacin manzo da ahlul baiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh, mun gode, Allah ya sa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gaskiyar lamari kenan game da inda aka ware Dr. Idris Dutsen Tanshi zai zauna da shi da Da shi da muƙarrabansa da almajiransa da magoya bayansa, da kuma inda aka ware shi Sheikh Dalhat Kantana zai zauna da shi da makarabansa da magoya bayansa da almajiransa, inda su ma za su zauna. Gaskiya ta nuna cewa kowanne ɓangarensa daban, ba wai ware kujera ɗaya aka a cikin inda malaman ƙungiyar Izalawan suke zaune ba aka ware kujera ɗaya ba, da zumman wannan kujera ɗaya ita ce wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi zai zo ya zauna tsamo-tsamo a cikinsu, wanda yake magana cewa har shi yana zargin ma sun yi haka ne don su murƙushe shi ba. Wannan ya nuna cewa shi Dr. Idris Dutsen Tanshi maybe bai yi bincike sosai akan mazauninsa ba, ko kuma waɗanda suka kawo masa wasu ne suka kawo masa labarin haka, wanda magana ta gaskiya ba haka ba ne ba. Inda Dr. Idris Dutsen Tanshi kowa gani zai zauna shi kaɗai da shi da wasu muƙarrabansu wanda ya yarda da su, an ware musu jajayen kujeru guda uku wanda zai zauna da shi da hannun damansa da hannun hagunsa wanda ya yarda da su, shi ma sai Sheikh Dalha haka, sai kowa kuma da a can bayansu kowa da magoya bayansa, sai ce ba za a musguna wa kowa ba, kowa kuma ba zai ji wani ɗar a zuciyarsa ba. Wannan shine yacce aka tsara wannan mazauni wanda aka shirya wannan muƙabala tsakanin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da su kuma ƙungiyar Izala Jos kenan, ƙungiyar Izalawan. Wannan shine gaskiyar lamari wanda ya kawo wa Dr. Idris Dutsen Tanshi labarin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya bayar, magana ta gaskiya bai kawo mai shi daidai ba, kuma shi Dr. Idris Dutsen Tanshi maybe bai tsaya ya yi bincike sosai ba, shi sa ya fito ya bayyana wannan magana. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.